الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 7, 2026 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muke karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 74 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 122, faɗin Allah ta'ala: وما كان المؤمنون لينفروا كافة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Allah ta'ala ya ce: wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, wanda muka ce Allah ne subhanahu wata'ala yake fuskantar da muminai zuwa ga wata fuskantarwa muhimmiya, shine abin da ya shafi sha'anin neman ilimi da kuma samun fahimta mai kyau a cikin addini. Allah ya ce: wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, ay wa ma yanbaghi lilmu'minina an yanfiru kulluhum fi waqtin wahidin lil jihad fi sabilillah. Baya dacewa ga muminai su fita gaba ɗayansu a lokaci guda zuwa jihadi fi sabilillah, ci gaba ɗaya an fita an tafi jihadi, wannan baya dacewa. Mun faɗi maganganun malamai da yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi haka, saboda lokacin da aka tsawatarwa waɗanda suka yi zamansu suka ƙi fita yaƙi tare da manzon Allah, aka ja hankalinsu aka tsoratar da su, to sai sahabbai suka tsorata, to sai suka ƙulla niyyar idan yaƙi ya zo na gaba ko za a tura wata sariya yaƙi, to za su fita gaba ɗaya. To sai Allah ya ce to ai kuma ba haka ake buƙata ba, bai dace ba a ce ku fita gaba ɗaya ku tafi jihadi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin, ay fahalla nafara min kulli qabilatin aw madinatin aw jama'atin min almuslimin lilqital. Ina ma a ce fahalla, wato falaula a nan bi ma'ana fahalla, ina ma a ce a lokacin da jihadin ya tashi, nafara min kulli firqatin ay min kulli qabilatin, an samu daga kowace kabila ko kuma daga kowace Madina, kowane gari ko kuma kowace jama'a ta musulmi, an samu wata firqa, wata tawaga daga cikinsu sun fita jihadi.
Laula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, su su fita su tafi jihadi, sannan a samu waɗanda za su tsaya su kuma a gida ne ya tafaqahu fi din, domin su fahimci addini. Ko kuma ya kasance a lokacin da masu fita jihadin suka fita jihadin, to kuma sai a samu a cikin kowace kabila da ta fita jihadi, kowace al'umma da ta fita jihadi, sai a samu wata firqa daga cikinsu su kuma da za su tafi, ya zama fitarsu ba fita ba ne zuwa jihadi, fita ce zuwa neman ilimi. Za su fita ne ya tafaqahu fi din, domin su samu fahimta a cikin addini, su samu fahimta mai kyau a cikin addini. Fiqhu a nan ba ana nufin fiqhu wanda muka sani ya shafi ahkam da kuma mu'amalat. At-tafaqquhu fi din ana nufin fahimtar addini, wanda akan gaba fiqhu wato wanda yake mafi muhimmanci na addini shine aqida. Su samu fahimta mai kyau game da aqida, su samu fahimta mai kyau kuma game da ibada, su samu fahimta mai kyau game da mu'amala. Duk wannan yana amsa sunan at-tafaqquhu fi din, fahimta a cikin addini. Wal yunziru qaumahum, kuma domin su yi wa mutanen su gargaɗi, idza raja'u ilaihim, idan sun dawo zuwa gare su, la'allahum yahzarun, domin su tsorata. Ay wal yu'allimu al-qa'iduna qaumahum alladhina nafaru ila al-ghazwi, domin wanda suka zauna a gida ko suka fita neman ilimi, su kuma sai su koyar da waɗanda suka fita jihadi suka dawo. Idan suka dawo zuwa gare su, abinda suka samu na ilimi sai su koyar da su, sannan su tsoratar da su, su azantar da su, domin su ji tsoron aƙibar saɓawa Allah ko kuma aƙibar ƙin yin aiki da abin da suka samu na ilimi. Ibn al-Qayyim yake cewa washtamalat al-ayatul karima ala bayani hukmin nafi'in wal qa'idin. Ci ayar mai daraja ta ƙunshi bayanin hukuncin wanda suka fita jihadi da wanda suka zauna a gida domin neman ilimi. Wa ala bayani shirakihim fil jihadi wal ilm, sannan ta ƙunshi bayanin tarayya da suka yi a cikin jihadi da kuma neman ilimi. Fannafi'una ahlul jihad, wanda suka fita su wannan su ne ma'abuta jihadi. Wal qa'iduna ahlut tafaqquh, wanda suka zauna a gida kuma su ne wato ma'abuta fiqhu da karatun addini. Wasu sun fita jihadi, wasu kuma sun tsaya a gida don su fahimci addini. Waddinu innama yatimmu bil jihadi wal ilm. Ibn al-Qayyim ya ce kuma addini yana cika ne kadai ta hanyar jihadi da kuma ilimi. Addini baya cika sai an samu wani abubuwa guda biyu, a samu jihadi, a samu ilimi. Sai an yi jihadi kuma sai an yi ilimi. Fa iza ishtaghalat ta'ifatun bil jihadi wa ta'ifatun bit tafaqquh fi din. Idan an samu wata tawaga sun shagaltu da jihadi, wata tawagar kuma sun shagaltu wajen fahimtar addini. Thumma yu'allimu ahlul fiqh al-mujahidin idza raja'u ilayhi. Sannan malaman wanda suka fahimci addinin suka karance shi su koyar da mujahidai idan sun dawo wajensu, to hasalatil maslahatu bil ilmi wal jihad. To maslaha za ta tabbata da ilimi da kuma jihadi. Maslahar da ake nema na kafuwar addini da kuma tabbatuwarsa, wannan maslahan za ta tabbata ta hanyar wannan ilimin da kuma jihadi. Yana nan cikin abin nan Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim, juz'i na 4, shafi na 189. To kaga wannan magana ta Ibn al-Qayyim ta nuna da jihadi da neman ilimi kusan suna tafiya kafada da kafada domin tabbatar da maslaha ta addini. Ibn Taymiyyah, kamar da ya faɗa a cikin Al-Fatawa al-Kubra, juz'i na 6, shafi na 171, ya ce fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-fiqh fi ad-din huwa fahmu ma'ani al-amri wan nahy. A cikin wannan ayar akwai dalili da yake nuna fiqhu a cikin addini shine fahimtar ma'anonin umarni da kuma hani. A fahimci ma'anoni na umarni da hani, me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari. Liyastabsira nasu ko liyastabsira al-insanu fi dinihi, domin mutum ya samu basira a cikin addininsa. Haisu qarana Allah ta'ala al-inzara bil fiqh, ya ce mun fahimci haka a yayin da Allah ya hada tsakanin gargaɗi da fiqhu a guri guda.
Liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum. Yace fadalla ala anna al-fiqha ma waza'a an muharrami aw da'a ila wajibi. To da wannan sai mu fahimci kenan fiqhu shine abin da ya tsawatar game da aikata haramun da kuma abin da ya kira zuwa ga aikata wajibi, shi ake cewa fiqhu. Abin da ya tsawatar da mutane game da aikata haramun, wannan abun fiqhu ne, su samu fahimta da za ta tsawatar da su game da aikata abin da Allah ya haramta, irin su shirka, irin su bid'a, irin su saban Allah da sauransu. Sannan a samu fahimta da za ta kira mutane zuwa ga aikata abubuwa da Allah ya wajabta, wannan shi ake cewa fiqhu. Wa khawwafa an-nufusa abin nan muwaqa'at al-mahzur, irin abin da yake tsoratar da zukata su fada cikin abin da shari'a ta yi hani, wannan shi ake cewa fiqhu. La ma hawwana alaiha istihlal al-maharim bi adna al-hiyal, ya ce ba wai abin da zai sauƙaƙa wa mutane halatta haram da kowace irin dubara. Akwai waɗanda suke yin ƙoƙari wato su sassauta wasu abubuwa da shari'a ta hana ko kuma wasu abubuwa da shari'a ta wajabta, sai su shiga da sunan fiƙihu sai su riƙa kawo mutane sauƙi da sassauci. Akwai irin waɗannan malaman, su aikin su kenan, zaka kuma ana yaban su, kai wani akwai fiƙihu, kaga yadda ya warware mas'alan nan, alhali kuma wajen ƙoƙarin warware mas'alar ya halatta wani abu da yake haramu, ko kuma ya yi ƙoƙarin haramta wani abu da yake halal, wani abu da yake wajibi ya don ƙofar da mutane game da aikata shi ta hanyar abin da yake da'awa da sunan fiƙihu. Abin da yake da'awa yake ganin cewa fiƙihu ne, to sai ya ƙoƙarin halatta wa mutane wani abu da yake haramun ne, ko kuma ya yi ƙoƙarin sassauta ma mutane wani abu da yake wajibi ne. To wannan ba shi ake cewa fiƙihu ba. Fiƙihu shine mutane su fahimci abin da Allah subhanahu wataala ya haramta musu da kuma abin da ya wajabta musu su yi aiki da shi. Mai littafin Almanar ya ce wal ayatu tadullu ala wujubi ta'mim al-ilmi wat tafaqquh fi ad-din. Ayar tana nuni zuwa ga wajabcin gamewar ilimi da kuma fiqhu a cikin addini, cewa abu ne gamamme da ake son sa a same shi akan kowa da kowa, kowa ya zama yana da fiqhu, yana da fahimta ta addini. Alal aƙalla ya zama kana da fahimta ta fardu aini, wato farillai na aini da suka hau kanka, wajibai da suka hau kanka, irin abin da ba wanda zai sauke maka shi sai ka yi da kanka, ya zama kana da wannan ilimin. Wal isti'dadi li ta'limihi fi mawatin al-iqama, da kuma kintsi da shiri wajen koyan wannan ilimin a gurerayen zaman gida, a gurerai da ake zaune a gida. In har ana zaune a gida waɗanda ba su fita yaƙi ba, to wannan da suke zaune a gidan su kakkafa majalisai na ilimi wanda za su koyar da mutane addini, su waye musu kai game da addini. Wa tafqihin nasi fihi alal wajhi alladhi yasluhu bihi haluhum, a fa'intar da mutane addini ta fuskar da halinsu zai gyaru. Da gwargwadai da mutane suka fahimci addini, da gwargwadai da halinsu zai gyaru, ɗabi'unsu za su gyaru, mu'amalansu za ta gyaru, ibadunsu zai gyaru. Da gwargwadai da mutane suke jahiltar addini, da gwargwadon da zaka ga ibadunsu yana lalacewa, mu'amalansu tana lalacewa, ɗabi'unsu da halayensu yana lalacewa. Wa yakununa bihi hudatan li ghairihim, su tsaya su fahimci addini domin su kasance masu shiryarwa ga wasunsu da wannan ilimin. In sun koya sun sani sai su koyar da wasu. Wa annal mutakhassisina li hadha at-tafaqquhi bi hadhihi an-niyya, to waɗanda suka keɓance kansu wajen fahimtar wannan addinin da irin wannan fahimtar, sannan kuma ya zama sun zaunar da kansu ne da irin wannan niyyar su koya su sani kuma su koyar da wani. La yaqilluna fi darajati inda Allah anil mujahidina bil mali wan nafsi, to darajar su ba za ta gaza waɗanda suka fita jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu. Duk wanda ya zauna a gida da nufin koyan ilimi don ya yi aiki da shi ya kuma koyar da shi ga al'umma don a samu maslaha ta zamantakewa, a samu maslaha ta rayuwa da maslaha ta addini, halayyar mutane ya gyaru, ɗabi'unsu da mu'amalansu da ibadunsu ya gyaru, da wannan niyyar ya zauna don wato yake ƙoƙarin koyon ilimi yake karantar da shi, to darajarsa ba za ta gaza darajar wanda suka fita jihadi fi sabilillahi ba.
Li'ila'i kalimatillahi, wanda suka fita dan ɗaukaka kalmar Allah, waddifa'i anil millati wal umma, waɗanda suka fita dan su ba wa addini kariya, su ba wa al'umma kariya. To wannan malamin da yake zaune a gida yana karanta da addini, darajar waɗancan bata fita shi ba. Yana nan cikin tafsirin Almanar, juz'i na 11, shafi na 63. As-Sa'di a tafsirinsa, shafi na 355, ce fihi fadilatul ilmi, a nan muna fahimtar falalar ilimi, wa khususan al-fiqh fi din, musamman fiqhu na addini, wa annahu ahammul umur. Fahimtar addini, ka samu fahimta mai kyau ta addini ta fuskar aqida da ibada da mu'amala, ya ce wannan shine mafi muhimmancin al'amura. Man ta'allama ilman fa alaihi nashruhu wa bathuhu fil ibad. Duk wanda ya koyi ilimi, to kuma wajibi ne ya yada shi, ya karantar da shi a cikin bayin Allah, wa nasihatuhum fihi, yayi wa bayin Allah nasiha da wannan ilimin da ya koya. Ar-Razi ya ce dallatil aya ala annahu yajibu an yakuna al-maqsudu min at-tafaqquh wat-ta'allumi da'wat al-khalqi ila al-haqq. Fakhruddin Ar-Razi yake cewa ayar ta yi nuni zuwa ga cewa wajibi ne ya kasance manufarka ta koyan addini da fahimtar addini shine kiran halitta zuwa ga gaskiya. A duk lokacin da ka zauna za ka koyi ilimi, za ka koyi addini, to manufarka da ake so ka sa a ranka da ya sa ka kake koyan wannan ilimin shine don ka kira halitta zuwa ga gaskiya, wa irshadahum ila ad-din al-qawim was-sirat al-mustaqim. Ya zama manufarka shine kana koyan ilimin ne don ka shiryar da su zuwa ga addini miƙaƙƙe, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Fa kullu man tafaqqaha wa ta'allama li hadha al-gharad, duk wanda ya koyi ilimi da wannan manufar, kana ala manhajil qawim, to ya kasance yana kan manhaji tafarki miƙaƙƙe, was-siratil mustaqim, ya kuma kasance akan tafarki madaidaici. Wa man adala anhu, wanda ya karkacewa wannan manufar wajen neman ilimi, wa talaba dunya bid-dini, ya zama yana neman duniya ne da addini, yana koyon ilimin ne don ya nemi duniya, don ya nemi kuɗi, ko don ya nemi matsayi, ko don ya nemi wani shahara ko ɗaukaka da wannan ilimin. Kana min al-akhsarina a'mala, to ya kasance yana daga cikin mafi asarar ayyuka, allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanda aikin su ya lalace a rayuwar duniya, wanda kuma suke tsammanin cewa su suna kyautata aiki. Shi a zatansa yana kyautata aiki ne, tunda ya ga ai karantar da ilimi yake, karantar da addini yake, ai yana koyar da addini ne, ko kuma yana koyan ilimin addini ne. Amma a yayin da ya zama manufarsa ba mai kyau ba ce, sai zama yana daga cikin mafi asarar ayyukansu, wanda aikinsu ya lalace a rayuwar duniya, kuma suna tsammanin aiki mai kyau suke aikatawa, ba san cewa asara suke yi ba. Ashe duk wanda zai je makaranta neman ilimi, to niyyar da ake so ya sa a zuciyarsa shine zama zai nemi ilimin ne don ya fita daga duhun jahilci, ya kuma koyar da al'umma su waye su gane addini. Kada ya zama ya fita ne da nufin neman duniya ko neman matsayi. Haka wanda zai zauna ya karantar da ilimi, zama manufarsa so yake a gane addini, mutane su waye su gane menene daidai, menene ba daidai ba, ba wai so yake shahara ko ya ɗaukaka ko ya samu wani matsayi ba. Duk wanda ya kasance wannan ita ce manufarsa, to yayi asara. Ash-Sharbini yake cewa a nashi tafsirin, sunan tafsirinsa As-Sirajul Munir, juz'in farko, shafi na 657, ya ce fihi dalilun ala anna at-tafaqquha wa at-tadhkira min furud al-kifaya. Anan muna akwai dalili da yake nuna cewa koyan ilimin addini da kuma tunatarwa ta addini, wa'azantarwa, yana daga cikin furudul kifaya, fardu kifaya, wanda wasu za su iya ɗaukewa wasu, wasu za su iya ɗaukewa wasu. Ba dole sai kowa ya zama malami masanin komai da komai na ilimi ba. In ka samu iliminka na fardu aini, ka tafi jihadi, waɗanda suka zauna a gida suna koyan sauran ilimin muka sun ɗauke maka wannan nauyin. Kamar da kai ma kuma da ka tafi jihadin ka ɗaukewa wanda suke zaune a gida nauyi. A lokacin da aka samu in su malamai sun tashi suna tunatarwa, suna wa'azantarwa, ya zama kuma sun gamsar da mutane, To shikenan sun ɗauke wa sauran mutane laifi. Amma idan ya zama ba a wa'azantarwa, ba a tunatarwa, mutane suna cikin duhun jahilci, to duka mutane sun aikata laifi. Haka a lokacin da mutane suka zauna ba su koyan ilimi, kuma babu malaman da suke koyar da ilimi, to shi ma wannan mutane sun kasance suna cikin laifi. Wa annahu yanbaghi an yakuna ghardul mutakallimi fihi an yastaqima wa yuqima. Yace kuma ya dace ya zama manufar duk wani da zai kutsa cikin ilimi na shari'a, duk wani da zai shiga cikin harkar malanta, in dai zaka shiga harkar ɗalibta da malanta, ya zama manufarka wato an yakuna ghardul mutakallimi fi, manufar waɗanda suke yin magana a cikin harkar ilimin, an yastaqima wa yuqima. Wato shi mai neman ilimin so yake ya miƙe, ya samu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, wa yuqima, sannan ya miƙar da wasu su masu gane addini. Ya zama ita ce wannan manufar, wannan ita ce manufar ɗalibi, ita ce manufar malami. So yake ya miƙe, ya gane hanya, ya san menene daidai, sannan kuma ya miƙar da wa'insu. Lattarafu'a ala nasi, ba wai so yake samu ɗaukaka akan mutane ba. Wa sarfa wujuhihim ilai, ba so yake karkatar da fuskokin mutane zuwa gare shi ba. Ai ta ai duk wuri kaza babu malami kamar wani, ka ai wani ya kai malami, ai wani kaza kaza, ai shine masanin duka Afirka ko duka Niger ko duka kaza. Shi haka yake so a ransa, a riƙa nuna shi da yatsa, ya riƙa karkato da fuskokin mutane zuwa gare shi. Ya zama ba wannan ita ce manufarsa. Idan ya zama wannan ita ce manufarsa, to zai mu koma waccan maganan ta baya, ya shiga daga cikin waɗanda suka yi asara. Kar ka yi sake ya zama manufarka kawai dan ka jawo hankalin mutane. Kuma daga karantarwar malami kake gane manufarsa a galibi. Yawancin malamai da suke so su jawo fuskokin mutane da hankulan mutane zuwa gare su, suka samu abin da mutanen suke so zai ja hankalin mutanen shi suke tattaunawa. Kissoshi, wasu ƙisas, wasu abin nan, wasu maganganu da za su ja hankalin mutane, ba abin da zai amfanar da mutane. Ga abubuwa masu amfani nan da ya shafi aƙida, ya shafi fiƙihun addini, ba za ka ga suna tattauna wannan ba. Sai dai abin da zai ja hankalin mutane ya sa su dariya. Wani ma idan ya ga ya kasa samun fuskokin mutanen, to sai ta takalo wasu manyan mutane da wasu manyan malamai don ya jawo hankalin mutane, ya zagi wancan malamin, ya zagi wancan shugaban, ya zagi wancan, duk dan a waiwayo shi a ce wayo shi wannan wane ne. To kaga wannan ba su da manufa mai kyau. As-Suyuti a cikin littafinsa Al-Iklil ya ce fihi jawazu taqlid fil fiqh lil ami. Anan muna fahimtar halaccin taqlidanci ga wanda yake ami ne. Ami shine wanda yake bai karatun addini mai zurfi ba, ko kuma bai da ma ilimin addini, amma kuma musulmi ne. To ya halatta yi taqlidanci, shine ya samu wani malami wanda zai riƙa koyi da shi, duk wani abu ya taso zai je ya tambaye shi, sannan kuma ya ci gaba da neman ilimi har ya fita daga wannan jahilci da yake ciki. Duk wanda yake cikin ƙarancin ilimi, yake cikin jahilci, to kaga ba a yadda ya je yayi ibada da jahilci ba. Duk abin da zai ya tambayi wani malami da yake kusa da shi, wanda ya yarda da shi, yake kyautata masa zato, wannan abin da zai yi ana ce masa taqlidanci, amma ya halatta saboda matsayin da ya samu kansa a ciki. As-Sa'di ya ce fi hadhihi al-aya dalilun wa irshadun wa tanbihun latifun li fa'idatin muhimma. A cikin wannan ayar akwai wani dalili da kuma wata shiryarwa da kuma wani tambihi tattausa zuwa ga wata fa'ida muhimmiya. Wa hiya anna al-muslimina yanbaghi lahum an yu'iddu li kulli maslahatin min masalihihim al'amma. Abinda ake shiryar da mu a nan, fa'ida muhimmiya da ake so mu samu, shine ya dace ga musulmi ya zamo sun yi tattali a cikin dukkan wata maslaha daga cikin maslahohinsu ta gaba ɗaya. Duk wata maslaha daga cikin maslahohinsu na gaba ɗaya, mana maslahar al'umma gaba ɗaya, maslahar al'ummar musulmi gaba ɗaya, duk abin da yake maslaha ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, to ya dace ga musulmin su yi tattali wajen inganta wannan abu, su tattali Wasu daga cikin mutane, man yaqumu biha, wanda za su tsayu wajen tabbatar da wannan maslaha ta al'umma. Maslaha ce ta lafiya, likitanci, maslaha ce ta ilimi na duniya, maslaha ce ta ilimin addini, maslaha ce ta abin da ya shafi tsaro, maslaha ce ta abin da ya shafi abincin da za a noma, suturan da za a sa, da sauran masalih na al'umma gaba ɗaya wanda suke al'amma. Wajibi da musulmi ya zama a cikinsu sun horar da waɗanda za su tsayu wajen aiwatar da wannan maslaha. Wa yuwaffiru waqtahu alaiha, wanda zai bayar da lokacinsa gaba ɗaya akan wannan maslaha. Zama shi wannan kawai likita ne, in ya fita tun ƙarfe 8 sai ƙarfe 6 zai dawo gida, yana can yana kula da marasa lafiya. Wannan kuma malamin makaranta ne, wannan kuma injiniya ne, wannan kuma manomi ne, wannan kuma makiyayi ne, wa'annan kuma sojoji ne masu kula da tsaro, wa'annan kuma alƙalai ne masu yi wa mutane hukunci, da sauran masalih al'amma. Dole a samar da waɗanda za su kula da wannan ɓangaren. Wa yajtahidu fiha, duk wanda aka bashi aiki a cikin wannan maslahar to so ake ya dage a ciki, ba a son sakaci, ba a son wasa. In kai malamin addini ne, ka dage wajen wayewa mutane kai da fahimtar da su addini. In kai likita ne, ka dage wajen ceto rayukan mutane da kula da lafiyarsu. Wala yaltafitu ila ghairiha, kada zama kana waiwayan wata maslaha wadda ba ita aka dora ka akai ba. Kada zama kai malami ne amma kana tsoma bakinka a harkar tsaro, kai malamin addini ne kana tsoma bakinka a harkar likitanci, ko kuma kai likita ne amma kana tsoma bakinka a harkar malamai. Ka tsaya ka kula da taka maslahar, ka kalle ka kai yanzu kai wane ne kai, taiwa kai ɗan kasuwa ne, muna buƙatar ka a cikin al'umma, to ka tsaya ka kula da harkar kasuwancinka. Taiwa kai malamin addini ne, tsaya ka kula da malantarka. Taiwa kai malamin makarantar boko ne, tsaya ka kula da makarantar bokonka. Taiwa kai likita ne, tsaya ka kula da likitancinka. Ba ruwanka da tsoma baki a cikin harkar likitanci. Wannan harkar likitanci akwai masu ita, akwai wanda aka wakilta su kula da ita. Harkar malanta akwai masu ita, akwai waɗanda aka wakilta su kula da malanta, su ne malamai. To kai tsaya, karka waiwayi wata maslahar da ba taka ba, karka waiwayi aikin da ba naka ba, ka damu kanka da shi. Sai ƙarshe sai zamo kai baka yi nakan ba, kuma baka bari masu nasun sun yi nasun ba. Kai nakan baka kula da shi yadda ya kamata ba, dan ka ɓata lokacinka wajen sa ido akan aikin wani. Shi kuma mai aikin kuma ka sa masa baki, ka tsoma masa baki a cikin harkarsa, yanzu zaka dakule masa, zaka dagula masa al'amari, ka hana shi gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Aikin da aka ɗora ka, ka tsaya ka kula da shi. Wanda ya kuskure cikin aikinsa akwai masu kulawa. In kai kuskure to akwai shugabanni, akwai manya, za a kira ka a ja maka kunne. Ko kuma in ka ga wani kuskure to sai ka ɗauka ka kai inda za a ja kunnen wanda ya kuskura, in kai ba za ka iya ja masa kunne, in kai baka daga cikin wanda suka cancanta su ja masa kunne, sai ka kai inda za a ja hankalinsa akan wannan abu. Kana malamin addini sai ka zo likita, sai ka ga likita ya yi wani abu da ya saba ma shari'a, kuma kana ganin in ka yi masa nasiha watakila ba lalle ya karɓa ba, kuma abin ya zamo matsala cikin al'umma, saba wa Allah ne, saba wa addini ne, to sai ka kai bayanin inda za a ja hankalinsu akan wannan abin su gyara. Ina fata an fahimta, da a gudu tare a tsira tare. Li yaquma masalihuhum, duk wannan za a yi wannan dan maslahohin al'umma su tsayu. Wa yatimma manafi'uhum, amfanunsu ya cika, ya zama an samu cikar amfani. Wal yakuna wijhatu jami'ihim wa nihayatu ma yaqsiduna qasdan wahidan, ya zama kuma fuskantar su gaba ɗaya da kuma ƙarshen manufarsu ya zama manufa guda ɗaya ce, shine a samar da maslaha a cikin al'umma. Kowa so yake ba da gudunmuwarsa don a tabbatar da maslaha. Wa huwa qiyamu maslahati dinihim wa dunyahum, wannan manufa ta su guda ɗaya shine tsayuwar maslahar addinin su da maslahar duniyar su. Ba a barin addini a baya a ce maslahar duniya kawai ake so ta inganta, in ya so ba mu damu da maslahar addini ba. Haka kuma ba a cewa maslahar addinin kawai ake so a damu da ita amma ba damu da maslahar rayuwa ba. Abubuwa ne guda biyu da dole sai an tafi da su tare. Walau tawaffarat at-turuq wa ta'addadat al-masharib, ko da ko hanyoyin samar da maslahar sun bambanta, mashayarsu ta bambanta, ya zama dai manufar guda ɗaya ce. Kowa so yake ba da gudunmawa don a samar da wannan maslahar guda biyu, maslahar addini da kuma maslahar rayuwa.
Fal a'malu mutabayina, ayyukan ne suka bambanta, wannan likita ne, wannan malami ne, wannan injiniya ne, wannan soja ne, ayyukan ne suka bambanta, amma wal qasdu wahidun, manufar guda ɗaya ce. Ayyukan ne suka bambanta, kowa da nashi, amma manufar ɗaya ce. Yace wa hadhihi min al hikmati amma an-nafi'a fi jami'il umur. To wannan yana daga cikin hikima wadda take gamammiya, wadda take mai amfani a cikin dukkanin al'amura. Duba tafsirin Sa'adi, shafi na 355. Sannan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ya ku masu imani, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku daga kafirai, ai al-aqraba fal aqraba minhum, ku yaƙi na kusa, mafi kusa, sannan mafi kusa daga cikin kafirai. Wal yajidu fikum ghilza, kuma lallai su samu kausasawa daga gare ku, ai shidda, su samu tsanantawa daga gare ku, ai aghlizu alaihim, ku kausasa musu. Wa ma'a dhalika, ki kuma tare da haka, la tatajawazu hudud shari'a, wajen tsanantawar kar ku ƙetare iyakokin shari'a. Wa alamu, ku sani, anna Allaha ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu takawa, bil auni wan nasri, ta hanyar taimakonsa da nasararsa. Dangantakar ayar da wadda ta gabata, wannan wata shiryarwa ce ta biyu bayan waccan shiryarwar da ta gabata, bayan waccan shiryarwa da jan hankali da ya gabata wajen abin da ya shafi a kintsa wanda za su fita jihadi da kuma shirya waɗanda za su tsaya gida domin neman ilimi. To a nan sai ake so a nuna bayan an gama shirya wanda za su fita jihadin, to idan an tashi jihadin, to sai a fara da na kusa sannan na kusa, mafi kusa sannan mafi kusa. Mafi kusa idan aka yaƙe su, a wajen yaƙar nasu a nuna musu kausasawa da tsanantawa domin su tsawatu daga abin da suke aikatawa na kafirci, a nuna musu jarunta, a nuna musu sabati, kar a nuna musu tsoro da ragwanci, kar a nuna musu sassauci ta yadda za su yi tsammanin cewa musulmai ragwage ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku. Lafazin yalunakum daga alwali ne, bi ma'anar qurb, ma'anansa kusanci. Alwaliyu shine alqurbu, kakan ce jalastu mimma yali fulani, na zauna kusa da wani. Mimma yali fulanin ay yuqaribuhu, na zauna kusa da wani. Sai zama ma'anansa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ibda'u fil ghazwi bi qitalil kuffari alqaribina min diyarikum. A wajen yaƙi to ku fara da kafiran da suke kusa da gidajenku, wanda suke kusa da ku. Ibn Kathir a tafsirinsa ya ce amara Allah ta'ala almu'minina an yuqatilu al-kuffara awwalan fa awwala. Allah ya umurci kafirai, abin nan Allah ya umurci mu'minai su yaƙi kafirai, wato mafi kusa sannan mafi kusa, awwalan fa awwalan, na farko sannan na farko, al-aqraba fal aqraba, mafi kusanci sannan mafi kusanci, ila hauzil islam, wanda suka fi kusa da iyakar musulunci. ولهذا بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتال المشركين في جزيرة العرب. ابن كثير ya ce shi yasa manzo Allah ya fara da yaƙar mushrikai a yankin Larabawa, a tsibirin Larabawa, sai da ya gama da su sannan ya tsallaka. Falamma faraga minhum, lokacin da ya kare yaƙar kafirai da suke cikin tsibirin Larabawa, wa fataha Allahu alaihi Makkah wal Madina, Allah ya buɗe masa Makka da Madina, wa Ta'ifa wal Yaman wal Yamama, aka ci Ta'if da Yaman da Yamama, wa Hajara wa Khaybara wa Hadramaut, aka ci Hajar da Khaybar da Hadramaut da yaƙi, wa ghayr zalika min aqalimi jaziratil Arab, da wannan daga yankunan jazirar Larabawa.
Wa dakhala an-nasu min sa'iri ahya'il arab fi dinillahi afwaja. Mutane suka shiga addinin Allah jama'a jama'a daga sauran wato kabilun Larabawa. Shara'a fi qitali ahlil kitab. To daga nan sai manzo Allah sai ya fara yakar ahlul kitabi. Fatajahhaza bi ghazwi ar-rum alladhi abna alladhina hum aqrabu an-nasi ila jazirati al-arab. Sai ya fara da Rumawa, wanda su ne suka fi sauran kafirai kusa da tsibirin Larabawa. Wa aulan nasi bid-da'wati ila al-islam, kuma su suka fi cancantar a fara kiransu zuwa ga musulunci. Ahlul kitabi likaunihim ahlul kitab, saboda kasancewarsu ma'abuta littafi, sun san annabta. Fa balaga Tabuka, manzo Allah ya fita da rundunoninsa har sai da ya isa Tabuka. Sun maraja li ajali jahdin nas, sannan ya dawo saboda wahala da mutane suka shiga, wa jadbil biladi, da kuma rashin ruwa da aka yi fama da shi, wa diqil hal, da kuncin hali. Manzo Allah ya dawo Madina. Zalika sanata 9 min al-hijra. To wannan ya faru a shekara ta 9 bayan hijira. Sun bashtaghala fi sanati al-ashira bi hajjatil wada. Ta shekara ta 10 sai ya shagaltu da hajjin bankwana. Summa ajalathu al-maniyya, daga nan sai mutuwa ta riske shi salawatullahi wa salamuhu alaihi ba'da hajjatil wada, bayan hajjin bankwana bi ahadin wa 80 yawma, da kwana 81. Bayan hajjin bankwana da kwana 81 Allah ya karɓi annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa sara khulafa'uhu ar-rashidun min ba'dihi ala nahjihi, ya ce to sai khalifofinsa shiryayyu suka ci gaba da tafiya akan tafarkinsa, suka ci gaba da yakar Rumawa, sannan aka yaki Farisawa da sauransu. Rubuta tafsirin Ibn Kasir juz'i na 4 shafi na 237 zuwa shafi na 238. Wannan ya nuna mana yadda manzon Allah ya yi aiki da wannan ayar, sai da ya gama da tsibirin Larabawa sannan ya fara faɗaɗawa zuwa waɗanda suke kusa da su. Fakhruddin Razi ya ce illa al-ibtida'a bil ghazwi min mawadi'il qurbati aula liwujuhin. Farawa da kafirai mafi kusa shi yafi cancanta saboda wasu fuskoki kamar haka. Al-awwalu, fuska na farko, anna muqabalatal kulli daf'atan wahida muta'azzira. Fuskantar duka kafirai a lokaci guda ba zai yi ba. Ba zai yi a ce duka kafirai da gabas da na yamma da kudu da arewa duka a fuskance su a lokaci guda. Walamma tasawal kullu fi wujubil qital, a yayin da duka suka yi daidai wa daida wajen wajabcin a yaƙe su, lima fihim min al-kufri wal muharaba, saboda abin da yake tare da su na kafirci da yaƙar musulmi da suke yi. Wamtana al-jam'u, kuma ba zai yi a haɗa su gaba ɗaya a yaƙe su tare ba a lokaci guda. To wajabat tarjihu, to dole a rinjayar. Wal qurbu murajjihun zahirun, to wanda wato kusanci abin rinjayarwa ne a zahiri, ma'ana wanda ya fi kusa to shi ya kamata a rinjayar wajen yaƙarsa. Kama fi da'awa, kamar a wajen da'awa, yadda haka yake abin, haka abin yake a wajen da'awa. In zaka fara da'awa zaka fara dawa da na kusa, in zaka fara da'awa zaka fara da na gida. Wa kama fi sa'iril muhimmat, haka abin yake a sauran muhimmomi. Idan za a fara akan fara da na kusa ne. Ala tara anna fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar al ibtida bil hadir abanna aula min al dhahab ila al bilad al ba'ida. Yace baka gani hatta wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna, farawa da na gida shi yafi zama aula fiye da ka bar garinku ka tafi wani gari da awa. Ga jahilci a garinku, ga abubuwa na sabo a garinku, baka magance shi ba, sai kuma ka tashi ka tsallake ka tafi wani waje da'awa. Idan har ya zamo dole sai an yi ɗaya, to na gida ya kamata a fara da su. Idan na gida sun samu to sai a tsallaka na waje. Lihadha muhim, yake cewa abin nan al-ibtida bil hadiri aula min adh-dhahab ila al-bilad al-ba'ida li hadha al-muhim, saboda aikata wannan muhimma ta da'awa. Fa wajaba al-ibtida'u bil aqrab, wannan sai ya wajabta farawa da na kusa har a wajen da'awa. Wannan shine fuska ta farko da yasa aka ce a fara da na kusa. Fuska na biyu, al-ibtida bil aqrab aula, farawa da na kusa shi yafi, li'anna nafaqat fihi aqallu, Saboda kashe kuɗi a wajen yaƙar na kusa ya fi sauƙi fiye da kashe kuɗi wato a wajen yaƙar na nesa. Idan na kusa za a fara yaƙa, kuɗin da za a kashe kaɗan ne in an danganta da idan na nesa za a yaƙa. Domin idan na kusa ne kaga tafiyar ba ta da tsawo, na kusa ne ba sai an yi tafiya mai nisa ba wanda za a buƙaci guzuri mai yawa. To tun da dab suke da ku, to kaga ashe ba za ku yi wata wahala ba, ba za ku yi tafiya mai tsawo ba, balantana ku buƙaci kashe kuɗi da yawa. Nafaka ɗin za ta fi sauƙi a wannan halin. Wal hajata ila dawabi wal alati wal adawati aqal, buƙatar ababen hawa da ababen guzuri da makamai da sauransu zai fi sauƙi idan na kusa za a yaƙa. Saɓanin in na nesa ne sai an yi guzuri da yawa, sai an yi tafiya mai yawa, sai an buƙaci ababen hawa da yawa. Wadda ita ce dalili na biyu. Na uku, annal firaqa ko annal firqatal mujahida idza tajawazat min al-aqrab ila al-ab'ad faqad arradu az-zarari lil fitna. Yake cewa idan mujahidai suka fita suka tsallake kafirai na kusa, suka kai wa na nesa hari, suka bar kafirai a bayansu, suka tafi su kai wa na nesa hari, to sun bar zuri'ansu da iyalansu cikin me? Cikin haɗari. Da ku kun fita kun bar kafirai a baya, to idan kafiran suka koma gida suka yi muku illa ga iyalanku fa ya za ku yi? To kaga dan wannan a fara yakar na kusan sannan na nesa. Na huɗu ya ce kuma annal mujawirina li daril islam, masu makotaka da garin musulunci, masu makotaka da ƙasar musulunci, imma an yakunu aqwiya aw du'afa, ko dai su zama masu ƙarfi ko masu rauni. Fa in kanu aqwiya, idan masu ƙarfi ne, kana ta'arruduhum li daril islam ashadda wa akthara min ta'arrud al-kuffari al-mutaba'idin. To idan masu ƙarfi ne, to wato ƙoƙarin kawo harin su ga garin musulunci ya fi tsanani kuma ya fi yawa fiye da kafirai na nesa. Tunda suna da ƙarfi, to koyaushe za su iya farmakan ku saboda kusa da ku suke. Wa sharrul aqwa wal aktsaru aula bid daf'i, to sharri mafi ƙarfi mafi yawa to shi fi cancanta a fara karewa. Wa in kanu du'afa, idan kuma na kusa da kun masu rauni ne, kana istila'ul muslimina alaihim ashal, to musulmai su murƙushe su yafi sauƙi. Wa husulu izzil Islami li sababin kisarihim aqrabu aqraba wa aisar, a samar da izza na musulunci saboda karya wa'annan kafirai na kusa din, kaga zai fi sauƙi, zai fi kusa kuma zai fi sauƙi. Fa kana libtida'u bihim aula, to sai zanto a fara da su din shi yafi zama aula. Na biyar, anna wuquf al-insani ala hali man yaqrubu minhu ashalu min wuqufihi ala hali man yab'udu minhu. Mutum ya san halin wanda yake kusa da shi, shi yafi sauƙi fiye da sanin halin wanda yake nesa da kai. Shi yasa ake cewa in kana son ka san halin mutum, ka tambayi maƙocinsa. Haka ne, sanin halin na kusa da kai yafi sauƙi fiye da sanin halin wanda yake nesa da kai. Wa idza kana kadhalika, to idan ku haka abun yake, kana iqtidarul muslimina ala muqatalati al-aqrabina ashal, to musulmai su samu ikon yakar na kusa shi yafi sauƙi, li ilmihim bi kayfiyati ahwalihim, saboda sun san yadda halayensu yake, wa bi maqadiri aslihatihim, sun san ƙarfin makamansu, wa adadi asakirihim, sun san yawan sojojinsu, saboda su ne mafi kusa da su, za su gane yawan sojojinsu, ƙarfin makamansu da kuma yadda dubarar yaƙin su take, fiye da na nesa. Wanda yake nesa da kai ba za ka iya samun cikakken labari a kansa ba in an danganta da wanda yake kusa da kai. Ashe na kusa ɗin musulmai za su fi sanin su, su san halayensu, su san makamansu, su san yawansu, to wannan zai ba su nasara a kansu. Na shida na ƙarshe, an darar Islami wasi'a, garin musulunci yana da faɗi. Fa idza ishtaghala ahlu kulli baladin biqitali man yaqrubu minhum min al-kuffari kanat al-mu'natu ashal. Idan kowane gari ya shagaltu wajen yaƙar kafirai na kusa da shi, to ɗaukar ɗawainiyar yaƙin zai fi sauƙi, wa husulul maqsudi aisar, samun abin da ake da buƙata kuma zai fi sauƙi. To wa'annan dalilai, wa'annan fuskoki guda shida su ne dalilin da ya sa aka ce wato masu imani su fara yaƙar na kusa kafin su tsallaka na nesa. Ka duba tafsirin Razi juz'i na 16 Shafi na 173. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku daga kafirai, wal yajidu fikum ghilza, kuma lallai su samu kausasawa daga gare ku. Ay wal yajid al kuffaru al muharibuna lakum ayyuhal mu'minuna shiddatan wa khushunatan minkum inda qitalihim. Lallai kafiran nan da suke yaƙar ku ya ku mu'minai su samu tsanantawa da kausasawa daga gare ku a yayin da kuke yaƙar su. Ibn Ashur a tafsirin sai ce faɗin Allah wal yajidu fikum ghilza, lallai su samu kausasawa a cikin ku, ya ce min wara'i sarihi hadha kalami, wanda an faɗi wannan daga bayan an fito sarari an yi wannan bayanin, ko kuma min wara'i sarihi hadha kalam, daga bayan wannan sarari da Allah ya fito yayi bayani cewa ku yaƙi kafirai ku tsananta musu. Fa'aridun bitahdidi lil munafiqin, akwai habaici da ake yi da kuma tsoratarwa ga munafikai, kamar ana wato gitto wani abu na habaici da shagube cewa munafikan nan da suke tare da ku kar ku ƙyale su, ku tsananta musu. Iz qad zuhira ala kufrihim, domin an riga an gano kafircin su. Wa hum ashaddu qurban min almu'minina fil Madina, kuma sun fi mu'minai, sun fi wato sun fi tsananin kusanci da mu'minai a cikin Madina, domin munafikai a cakuɗe suke da sahabbai a cikin Madina. Wa fi hadha siyaq, a cikin wannan siyaƙin ja'a qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala ya zo da ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ya kai annabi ka yaƙi kafirai wal munafiqina da kuma munafikai, waghluz alaihim kuma ka tsananta musu. Tauba aya ta 73 wadda mun wuce ta a baya. To sai zama nan kamar ana yin shagube wal yajidu fikum ghilza, to ana yin shagube har da munafikai kar a bar su su ji da daɗi a cikin Madina. Ibn Kasir ya ce al-mu'minul kamil huwa alladhi yakunu rafiqan li akhihi al-mu'min, ya ce cikakken mumini shine wanda yake kasancewa mai tausasawa ga dan uwansa mumini, amma ghalidan ala aduwihi al-kafir, amma zai zanto mai kausasawa akan makiyinsa kafir. Wanda shine kammalallen mumini, mai tausasawa ga dan uwansa mumini, mai kausasawa ga makiyinsa kafir. Yace kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Allah ya ce da sannu zai zo da wa'insu mutane wanda yake son su kuma suke son sa. Wa'innan mutanen da Allah ya ce zai zo da su azillatin 'alal mu'minin, masu tawali'u ne ga 'yan uwansu muminai, a izzatin 'alal kafirin, amma masu nuna izza ne, izza da buwaya da kausasawa akan kafirai. Ma'ida aya ta 54. A suratul Muhammad ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yake cewa Muhammadu ma'aikin Allah ne, su kuma waɗanda suka yi imani tare da shi masu tsanani ne akan kafirai, masu tausasawa ne a tsakaninsu. Ka duba tafsirin Ibn Kasir juz'i na 4 shafi na 238, wanda wannan yake nuna cikar imani shine a same ka da tausasa wa 'yan uwanka muminai a wajen mu'amala, a wajen magana, ka tausasa musu a wajen fuska, saki fuska, ka yi magana da su mai daɗi, kar ka nuna musu girman kai, kar ka nuna musu isa, kar ka nuna musu izza, kar ka tsananta musu a wajen kasuwanci, kar ka tsananta musu a wajen aiki. Duk abin da zai amsa ma'anan sassauci matuƙar ba zai janyo laifi ba, to a yi shi, a sassauta wa 'yan uwa musulmi wanda suke tare da kai na musulmai su zama suna samun sassauci daga gare ka, kada zama suna kuka da kai, kai da zama suna kuka da tsanantawarka a wajen mu'amala. Amma kafirai su ake buƙatar ka tsananta musu, kafirai waɗanda suke abokanan gaba wanda ake yaƙi da su, to su ne ake buƙatar ka kausasa musu, ka tsananta musu. Ibn Ashur yake cewa wal yajidu fikum ghilza fihi mubalagha fil amri bishidda, na akwai nuna kai makura wajen umurni da tsanantawar, an kai makura wajen bayar da umarni cewa a tsananta wa kafirai, li'annahu amrun lahum bi an yajida al-kuffaru fihim shidda, domin umarni ne aka ba wa mu'minai cewa kafirai su samu tsanantawa daga gare su.
Wa dhalika alwujdan la yatahaqqaqu illa idha kanat alghilzatu bihaythu tadhharu. Wannan samuwar da aka ce wal yajidu, su samu tsanantawa daga gare ku, to wannan samuwar zai kasance ne idan kun bayyana tsananin a fili, ba wai ku ɓoye shi a zuciya ba, sai kun bayyana shi a aikace. Wa tanalul aduwa fayuhissu biha, idan mu tsananin ya shafi maƙiya har su je a jikinsu, to lokacin ne za a samu wannan alwujdan ɗin da aka ce wal yajidu fikum jilda, abin da fikum gilza. Ashe kafin su ji wannan kausasawar sai kun aikata abin a aikace, a wajen yaƙi su samu ku turje, haka kuma a wajen mu'amala, sannan ku tsananta musu a matsayinsu na kafirai. Kar ku mu'amalce su mu'amala ta tausasawa da sassautawa, matuƙar kafirai ne abokanan gaba wadda ake yaƙi da su. Amma akwai kafiran amana, akwai kafirai ahluz zimma, kafirai 'yan ƙasa, waɗannan aka ce ku kyautata musu, Allah bai hana ku kyautata musu ba, matuƙar ba su yaƙe ku ba, ba su soki addinin ku ba, wannan sai ku kyautata musu, ku yi mu'amala mai kyau da su, ku ja hankalinsu. Amma kafirai da ake yaƙi da su, su ake magana. Tafsir Ibn Ashur, juz'i na 11, shafi na 62. Ar-Razi ya ce fi qawlihi wal yajidu fikum ghilza, a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce su samu kausasawa a cikin ku, tanbihun ala annahu la yajuzu al-iqtisaru ala al-ghilzati al-batta. Yace nan akwai tambihi cewa baya halatta ku takaita akan tsanantawar ita kadai. Wannan ma magana ce mai kyau. Yace fa innahu yunaffiru wa yujibu tafarruq al-qawm, domin yin hakan zai wajabta gujewa, sannan kuma zai wajabta rarrabuwar mutanen. Idan ya zamo kausasawa ce kaɗai kuka riƙe ita kaɗai, to wannan zai sa wani ma ba zai raƙo ku ba cikinsu, balantana ma ya gane addinin. Kuma ta iya yiwuwa ta dalilin wata kausasawa da aka yi wa wani daga cikinsu, wani daga cikinku abin ya zama bai yi masa daɗi ba. A ƙaddara wani musulmi ne amma babansa kafiri ne, to sai aka yi masa wani tsanantawa da ta wuce iyaka, to wannan zai iya sa shi wannan musulmin ya ji bai ji daɗi ba. Ina fata fahimta. To shi yasa idan akwai maslahar a sassauta wa wani ta dalilin wani ko ta dalilin wata maslaha, to a riƙa yin duba da wannan janibin. Wal yajidu fikum ghilza, ya ce yadullu ala taqlilil ghilza, wanda yana nuni zuwa ga kankanta kausasawar. Ka annahu qila, kamar an ce labudda an yakunu bi haythu law fattashu ala akhlaqikum wa taba'ikum lawajadu fikum ghilza. Kamar ana cewa da a ce za su yi bincike a cikin ɗabi'unku da halayenku, za su gano akwai kausasawa. Wa hadha al-kalamu inma yasihu fi man aksaru ahwalihi ar-rahmatu war-rafa. To irin wannan halin yana kasancewa ga wanda mafi yawan halayyarsa shine tausasawa da kuma jinƙai. Wa ba zalika fala yaqulu an nau'i ghilza, amma tare da haka ana samun sa da wani abu na kausasawa a wasu lokuta. Fal amru fi hadha al-bab la yakunu muttarada. Razi ya ce umarni a nan da aka bayar a cikin wannan ayar ba umarni ba ne da za a bi shi haka gaba ɗaya a kowane hali a kowane lokaci, bal qad yuhtaju taratan ila ar-rifqi wal lutf, wani lokacin ana buƙatar tausasawar, wa ukhra ila al-unf, a wani lokacin kuma a kausasa. Shi yana ganin wal yajidu fikum ghilza ɗin nan da Allah ya ce, ma'ana su dan samu wani abu na kausasawa daga gare ku, ba wai ana son kausasawar ta zamo dindindin ba ko yaushe. In an ga maslahar a sassauta, an kama fursunoninsu sai aka ga maslahar a sake su, imma wa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Kar mu tsananta, in muka ce mu karkashe su to ba mu da maslaha a ciki. Abinda zai fi zama maslaha, wa'annan bayi da muka kama fursunonin yaƙin mime mu sake su, ko mu karɓi fansa mu sake su, ko wani abu irin wannan shine zai fi bawa musulunci da al'ummar musulmi maslaha, to sai a bi wannan saukin. Ita gilza ɗin kar ta zamo ita ce ko yaushe, a sa hikima Idan an ga dacewarta a yi amfani da ita, in an ga dacewar a sassauta kuma sai a sassauta. Shi yasa mai littafin Almanar ya ce tankiru ghilza, gilza ɗin da aka kawo ta nakira fil aya yadullu ala anna li'ulil amri an yuhaddiduha fi kulli zamanin wa kulli hal. Wannan yana nuni zuwa ga cewa abin da yafi zama, abin da yafi dacewa ga shugabanni, wannan tsanantawar su iyakance ta a kowane zamani, a kowane hali, su gane zamanin da ya kamata a tsananta da zamanin da ya kamata a sassauta, da halin da ya kamata a yi tsanani da halin da ya kamata a yi sauƙi, bima yattafiqu ma'al maslaha, da abin da yake dacewa da maslaha. To kaga wal yajidu fikum ghilza ɗin nan ana lura da maslaha a cikin sa. In akwai maslahar a sassauta saboda wasu dalilai, sai a sassauta saboda wa'annan dalilan. Duba tafsirin Almanar, juz'i na 11, shafi na 66. Allah ya ce wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, sannan ku sani lalle Allah yana tare da masu takawa. A nan sai aka ajiye ismu zahir a gurin da ya kamata a ce an kawo damiri, don a nuna cewa su mutane ne masu takawa, masu imani. Waɗanda suka fita jihadi, suka fita yaƙi, to mutane ne masu takawa. Littansisi ala anna al-iman wal qital al wajh al mazkur min bab at-taqwa. Yin yaƙi ta fuskar da muka ambata to yana daga cikin takawa. Sannan dan ya zamo shahada ce bi kaunihim min zumratil muttaqin, cewa wa'annan suna daga cikin masu takawa. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, ay wa ayqinu ayyuhal mu'minun, ku samu yaqini ya ku masu imani, anna Allaha ma'akum, Allah subhanahu wata'ala yana tare da ku, bin nasri ala a'da'ikum, ta hanyar ba ku nasara akan makiyanku, amma idan kun kiyaye dokokinsa ta hanyar bin umarninsa da nisantar haninsa. Ibn Atiya ya ce a ciki fihi haddullahi ta'ala ala taqwa, Allah yana zaburarwa akan takawa, allati hiya malakud dini wad dunya, wadda takawa ita ce take mallaka wa mutane addini da kuma duniya. Duk masu son su samu duniya to su riƙe takawa, masu son su samu addini su riƙe takwa. Wa biha yulqal adu, da takawa ake fuskantar makiya. Yace wa qad qala ba'du sahaba, wani daga cikin sahabbai ya ce inna ma tuqatiluna an-nasa bi a'malikum, kuna yakar mutane ne da ayyukan. Zaka ba abuta takawa su ne wanda suke kan hanya. Sai sa Allah ya musu alƙawari cewa yana tare da su, duk wanda yake tare da su kuma, duk wanda Allah yake tare da su to su ne masu galaba. Muhammad Rashid Rida ya ce da Allah ya ce wa alamu anna Allah ma'al muttaqina lahu, na ya ce fi mura'ati ahkamihi wa sunanihi, Allah yana tare da masu takawa, masu kula da hukunce-hukuncensa, wanda suke kulawa da sunnoninsa, suke kiyaye su. To Allah yana tare da su bil ma'unati wan nasr, da taimakonsa da nasaransa. Yace wa ahammuha ma yajibu ittiqa'uhu fil harb, mafi muhimmancin takawa a nan ita ce takawar da take wajibi a kula da ita a wajen yaƙi. Min at-taqsiri fi asbab an-nasr wal ghalab, wato kar a same su da taksiri, tawaya a wajen samar da sababban nasara da rinjayi, allati bayyanaha fi kitabihi, wanda Allah ya bayyana a littafinsa, wallati tu'rafu bil ilmi wat tajarub, irin sababban nasaran da aka san su ta hanyar ilimi da kuma gwaji na yau da kullum. Yace ka idadi ma yustata'u min quwwa, kamar tattalin abin da ake da ikon tattalin sa na makamai, was-sabr was-thabat, da kuma haƙuri da sabati, wat-ta'a wan nizam, a same su da da'a da tsari, wa tarkin niza at-tanazu wal ikhtilaf, da kuma kaurace wa jayayya da saɓani, wa kasratu zikrillah, da yawan ambaton Allah, wa tawakkulu alaihi, da dogaro ga Allah, fi ma wara'il asbab, a cikin abin da yake koma bayan sabubba. Kenan da Allah ya ce wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu takawa. Takawar ita ce su kiyaye waɗannan abubuwa da za su samar musu da nasara. Takawa a wajen yaƙi, a same su da tattali, sun yi tattalin makamai, sun yi tattalin imani da haƙuri, ga haƙuri, ga sabati, ga ɗa'a, ga tsari, sannan banda jayayya a tsakani, banda saɓani, ga yawan ambaton Allah, ga dogaro ga Allah. To wannan dogaro da tawakkali din zai biyo bayan riko da waɗancan asbabkin ne, wanda shi da abin da ake cewa takawa, wanda da su ne Allah yake bayar da nasara.
As-Sa'di ya ce wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ay wal yakun ladaykum ilmun anna al-ma'unata min Allah tanzilu bihasabi taqwa. Allah yake cewa mu'minai ku sani, ya zama kuna da ilimi ya cewa taimakon Allah yana sauka ne da gwargwadon takawa, gwargwadon takawarku, gwargwadon taimako da za ku samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Ashur yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari, da Allah ya ce ya ku masu imani ku yaki waɗanda suke kusa da ku daga kafirai. Yace fi tawjihil khitabi lil ladina amanu duna nabi, a cikin abin da Allah yayi na fuskantar da magana zuwa ga masu imani ba tare da an hada da annabi ba, ima'un ila annahu la yaghzu ba'da dhalik. Wannan ishara ce da take nuna annabi bayan wannan yaƙin na Tabuka ba zai sake yin wani yaki ba, kamar ishara ake, shi yasa aka ware masu imani, ce ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ba a hada su da annabi ba, kamar ishara ake yi daga wannan yaƙin na Tabuka da aka dawo, to annabi ba zai sake fita wani yaƙin ba. Wa anna ajlahu sharifa qad iqtaraba, ana musu ishara ne cewa ajalinsa yayo kusa, ajalinsa mai daraja yayo kusa. Wala alla fi qawlihi ta'ala, ya ce mai yuwa ma a cikin faɗin Allah ta'ala wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani lalle Allah yana tare da masu takawa, ima'an ila tasliyati ala faqd nabiyihim alayhi salatu wassalam, kamar ana musu ishara ne cewa za su rasa annabinsu, ma'ana annabi yayi kusa barin duniya. Wa anna Allah ma'ahum, amma kada su damu, ko da annabi ya rabu da su ya bar duniya, to Allah yana ne, Allah yana tare da su. Ko da annabi ya bar duniya, to Allah yana tare da su. Ku sani inna Allah wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu takawa. Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin masu takawa. Idan muka zo darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.